Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wani abu kashi na 9. Dina kamar hannu ya cusa aljihu tare da juya dan shi ya daɗe da yi wa kanshi alƙawarin ya daina sa baki a hidimar yaran. Amma kam sosai ran shi ya ɓaci tun ba da ya ga hawaye a kwance a idanun Ruƙayya ba. Rai a ɓaci Alhaji ya juyo ga Hajiya ya ce, "Kin gani ko? Kin ga salon tarbiyyar ki da kika ɗora yaran nan akai ko?" Na rai na rai ta da idanu ta ce, "Haba Alhaji na, wata uwa ce ta so a ce yaranta ba su da tarbiyya? Ina ce kai zaka yi shaida na akan kowa ta fannin tarbiyya. Yaro ne ka haife shi baka haifi halinsa ba, shi yasa kaga ko gidan marayun ma ban son aje da su. Dan suna iya nuna yaran kyama, abin da Ruƙayya ba ta yi kenan, shi yasa ya kaga ita ina zuwa da ita ban da su." Amma kamar zai ce saboda ita tun farko kin saka mata soyayya su ne, sai kuma ya shiru. Tunawa da kalamanta na ka haifi yaro baka haifi halinsa ba, gyaɗa kai tare da furta mata "Sorry", sannan ya buɗe mota ya shiga. Juyawa ta ga Ruƙayya, murmushi kwance a fuskarta, ganin ta ci nasara ta ce, "Baby, je ki shiga motar Dini dan Dini dan baiwa. Ka kula mu da ɗiyata," ta faɗa da ɗan ƙarfi yanda zai ji ta sosai. Gyaɗa kai yana ƙanƙanin murmushin yaƙi don shi san bai aminta da canjin ɗin da ya gani a tattare da ita ba. Duk da cewa ya ga Ruƙayya ta saki jiki da ita sosai, bai ga laifinta ba. An yaudare ta da abin da ta rasa ne, wato soyayyar uwa tun fari. To a hanyar tafiyar su babu abin da Ruƙayya take yi sai labarin yadda yanzu Mommy ta canza, kirkinta na da ya dawo. Haka ne, to amma me zaki ce game da ita da Uncle Mas'ud? Ya faɗa a zuciyarsa. Shiru ta kamar tana wani tunani, mai wayo gare ta ya ga ta tattare gidanta alamun she is deep in her talk. Amma yaya kai ka ce min kilan wasa ce ta tsakanin matar wa da ƙanin miji ko kuma yana comforting ɗinta ne kan wata matsala? Ta bashi amsa cike da son yarda da abin da take faɗa don ba ta so a ce ga laifin da momin take aikata saboda wannan sabon bond ɗin da ke tsakaninsa. Zara ido duk ne ya ganin kuskuren da ya tafka, bai san cewa ba a zuciyarsa ya faɗa ba yanzu shikenan za ta ga cewa kamar yana bakin ciki da ita ne. Hannunta ya riko cikin nashi don sanin ta haka ne kawai zai iya controlling mind ɗinta, yana sanar da chemistry ɗin da ke tsakaninsu. No doubt they are attracted to each other, amma wannan ba lokacin wannan ba ne ba. Gyaran murya ya ce, "Haka ne, I'm happy you get to live that, don bana son zuciyarki na saka miki komai game da mahaifiyarki. She is a good woman." Ɗawaigowa ya gare ta, hannun shi ya ɗan daki sitiyari, ɗayan kuma yana riƙe da hannunta, murmushi ya sakar mata ganin yadda ta tsira mishi idanu tare da kawar da kanta gefe cike da kunya da ankara da ta da kallon da take mishi. Wai ya je zuciya ya sauke ganin ya samu ya convincing ɗinta, amma deep down ya fi kowa sanin ba haka ba ne ba, tunda shi da idanun shi ya ga abin da Ruƙayya bata gani ba. Ya ga yadda Uncle Mas'ud ke founcing kan Hajiya da idanun shi, amma ba shi da hujja ko dalilin fitar da maganar nan. He wish Hajiya has changed for real, amma ina, ya fi ɗan dako sanin hanyar tasha. Beside, he is one himself. Murmushin gefen baki ya saki. Ƙara nutsewa Ruƙayya ta cikin set ɗinta, Allah take su isa saboda ga baki ɗaya takura take kwana biyun nan. Hankalinta ya karkata da momanta, but yanzu zama cikin mota ɗaya ya awakening feelings ɗinta. Tsayawar motar ya da ita hankalinta. Motar Daddy da ke gaban su ne ta tsaya a bakin gate ɗin gidan, duk da cewa a buɗe gate ɗin gidan yake. Kallon dutsen da ke girke a gefen gidan yake yi, memories masu yawa suna dame shi a idanunsa. Na idanunsa ya ciko da ƙwalla, ya sa babban yatsansa ya ɗauke. Kawai da kai Hajiya ta tare da yatsa na fuska, amma hakan bai hana zuciyar ta bugawa ba. To menene yau yake kallo wajen da ya ce a ne fara ganin ta, ko ta ce a ne fara ganin Farida? Murmushi tana girgiza kai cike da damuwa da tsoron ba asirin suke shirin tonuwa ba. Kallon ta ya ganin damuwa a fuskarta ya sa shi riƙo hannunta ya ce, "Ke ma kin tuno ko? Kin tuna ranar da Destiny ya haɗa mu ko? Har gobe in zan zo wajen nan sai na ga hoton ranar kamar yau abin ke faruwa." Dan matsa hannun shi ta cike da damuwa kamar gaske ta ce, "Shi yasa gaba ki ɗaya kaga bani son zuwa gidan nan, because of the painful memories it bring, but it worth it at least zuwa na shine silar haɗuwar mu." Canza giya don shiga gidan ya ce, "Haka ne, komai na da sanadi Farida. Ko barin ki gida yana da sanadi. Shi shekaru kusan 30 da muka yi a tare bai kai ki faɗa min dalilin barin ki gida ba?" Damu gaban ta faɗi cikin rawar murya ta ce, Ni dai na ce ka daina min maganan nan. Ban son tuna komi. Na sha gaya maka bani da wani family sai kai da yaran mu. Don Allah ka daina ɗauko maganar da ta riga ta wuce," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Daidai lokacin da ya yi fakin, hannu ya sa tare da share mata hawayen da ya wanke mata fuska yana lallashin ta. "Ki haƙuri, insha Allah ba zan sake sako maganar rayuwarki ba ta baya ba. A cikin in ni ba zan iya tuno komai ba kowa daga gidanmu ni da masu ba saboda ƙananan shekarun ba. At least yaran mu ya kamata su san danginki. Amma tunda baki so, ba zan ƙara tayar da maganar ba. I am sure you have your reason." Gyaɗa mishi kai tai tana ɓalle murfin motar dan yau ta san.
It's gonna be a long day. Ta tsani wannan reunion din na gidan marayu, shi yasa ma ba ta son zuwa sai da dalili ko kuma ta tsara tafiya, amma wannan karan dole ta je don ta ƙara convincing Alhaji she is back. Tsaki ta ja a ranta, shikenan kuma sai a ce za a zauna a tuno baya, don ba ta son komi a kai. Bata san komi a kai ba. Addu'a ta ɗaya, Allah ya sa yau babu new face. Amma kasancewar luck is no on her side, yau tana shiga aka fara gaisawa. Wani kyakkyawan farin saurayi ne ta lura da ya tsira mata idanu yana murmushi, da alamun kowa jira yake ji me za ta ce. Dan ganin saurayin takaici kam ya cika ta, ko shi kuma wannan waye din oho. Daga bayan ta ji murya Alhaji na faɗin, "Inna lillahi, Farida, ba dai Muhsin naki ba ne ba wannan?" Jimdini da Rukayya suka yi tare da kallon juna cike da rashin fahimta da zuciya suna maimaita sunan Muhsin. Lokaci ɗaya brain ɗin Dini ya yi clicking. Ina da wani yaro lokacin ina gidan marayu, sunansa Mohsin. A lokacin da na je gidan Mohsin shine dalilin da yasa na kuma kasancewa na sami gidan zama. Ɗaura kan shi da ke ta shafa ya ce, "Me yasa kika zauna a gidan saboda shi?" Murmushi tana ƙara shafa kanshi ta ce, "A lokacin da na je gidan shekarun Mohsin 3. Jiya Kande ta ban labarin cewa da safe aka tsinci Mohsin a ƙofar gidan marayu cikin jini, kuma ga dukkan alamu a wajen ya kwana, don kuwa a lokacin jinin ya bushe a jikin shi, ga wani irin kala kala da fatar shi ta. Sannan sanyi mai tsanani ya kama shi har ya haifar mishi da pneumonia sosai. Na tausaya mishi har na zubar da ƙwalla, ina tausayin yara marasa gata." Numfashi ta ja da alama tuno labarin ya ƙona mata zuciya. Duk da yawan ƙananan yaran da ke gidan, amma na fi tausaya Muhsin, domin har lokacin baya daɗewa bai yi rashin lafiya ba, gashi yaro kyakkyawan. Dalili yasa kula da nake ba Muhsin ta daban ce, haka nan Allah ya ɗora min soyayyarsa. To yanzu ina yake? Ya ce lokacin da ya jefa mata wannan tambaya, hawaye ne ya zo mata, ta saka hannu ta share ta ce, "Shekara na ɗaya a gidan wasu iyaye suka zo suka adopting ɗin shi. Na yi kuka kamar raina zai fita, saboda a lokacin muna gab da yin aure ni da Abdul. Burina shine in mun yi aure mu ɗauke shi, sai gashi an riga mu, da ƙyar aka raba mu. Rana yana kuka ina kuka, haka muka rabu. Amma sai da iyaye da suka ɗauke shi suka ma alƙawarin za su riƙa kamun shi lokaci lokaci. Haka aka yi, Musa ya sami iyayen da suka so shi, sannan suka mayar da shi. Ranar aure na takanas iyayen suka kawo min shi, aka yi biki da shi. Yanda nake ƙaunar shi Musa, haka shi ma yake so na." Cike da zaƙuwa Dini ya kuma tambayanta, "To ina yake yanzu?" Har ila yau murmushi ta sake, duk da hawaye bai bar zuba a idanunta ba, ta ce, "Shekara na ɗaya da aure suka bar ƙasar nan." Tunanin Dini ne ya katse lokacin da ya ga confusion a cike da fuskanta, can kuma ta zaro ido kamar wacce ta tuno shi. Da sauri ta nufi gun shi tare da riƙo shi. Idanunta na tsayar da hawaye ta ce, "Muhsin ɗina." Har ila yau fuskar Muhsin ɗauke da murmushi. Sai yanzu hankalin shi ya kwanta da ta gano shi, amma ya mamaki duk da shekarun nan da yawa, amma yawancin mutanen gidan kallo ɗaya suka mishi suka gane shi. "Muhsin ɗina, baby na ya girma, look at you. Where have you been?" Ta tambaye shi tare da riƙe hannun shi. Sun kai da kai Mus'ab yana murmushi, har kullum yana mamaki iya makircin Fadila. Ka ji tsoron Allah ka kuma ji tsoron sharrin Fadila. Bayan gashe gashe da yan koke-koke tsakanin Fadila da Muhsin, Fadila ta samu ta saɗaɗe zuwa guest room, guest bathroom da Alhaji ya gina a wajen. Namba ɗin Mas'ud ta danna, excusing kan shi yayin ganin mai kiran ya fita can wajen harabar inda suke taron ya amsa. "Waye wannan yaron?" Ta jefa mishi tambaya cikin raɗa. Dariya ya ɗan ƙyaƙyata ce, "Ɗan gaban goshin Farida ne." Nan dai ya ɗan bata labarin soyayyar Muhsin da Farida a taƙaice. Iska ta hura ta ce, "Amma me yasa baka taɓa furta min ba? Inda na kwafsa kuma fa?" Dariya ya kuma ya ce, "Ai ke ba ƙaramar actress bace ba. Ba ki kwafsa, ba za ki kwafsa ba, amma ya zama lallai dole ki nuna kulawarki akan yaron nan. Dan sosai Farida ta ƙaunace shi. Ni wallahi har na manta da shi ma, ban ma taɓa zaton zai dawo ba, shi yasa ma ban taɓa furta miki ba. Ai dai kirkin Farida is making my life miserable. Bari in yi in koma wajen kar su ga na daɗe." Daga haka ta katse layin kafin ta fito. Text ne ya shigo wayar ta, ta fito tana dubawa. Girgiza kai ta ganin Mas'ud ne da maganganun batsansa. Daga inda Dini yake zaune na hango yadda Muhsin ke kare ne Rukayya da murmushinsa. Sun da kai ga tana alamun wani abu ya faɗa mata. Wani abin ya faɗa mata da ya bata kunya, dunkule hannu ya tare da ciza haƙoransa, yana jin kamar ya tashi ya naushi Muhsin ɗin. Go get the girl if you want her. Kar a yi maka sake da babu ruwa. A bar ya wuce, shi ke kawo rabon wani. Ya tsanci muryar Sadiq a gefensa, ɗaya daga cikin girman gidan marayu sun saba sosai saboda suna haɗuwa a taro irin wannan. I'm just protecting my sister. Forget. Hajiya ta san shi. Ko tana san shi, that doesn't change the fact na cewa he is a stranger right now. Ba mu sanya tambayar shi take ba. Ya faɗa cikin kulawa. Dariya Sadiq ya ce, "A fair enough, amma ban ga alamar rashin tarbiyya a tattare da shi ba." Kallon Sadiq ne da jan ido ya ce, "Ba su da kamanni, you can tell by kallon su." Katse shi Sadiq ya ta hanyar cewa, "In dai haka ne, kai ma baka da hujjar zargin shi ko tsorata da tarbiyyarsa. Besides, ni ban ga abin da ya yi mara kyawu ba."
Dan uwa, that guy only put a smile on her face. Wow, ban taba ganin murmushin ta haka ba. Ba tare da Dini ya ce komai ba, ya ba wa Sadiq waje. Mai Sadiq ko zai in ba dariya ba? Dini bai ƙara dawowa wajen ba, can bayan gidan ya je ya tsaya tare da tura hannunsa aljihu yana tunanin yau ya ji abin da ya tsorata sa shi cikin kokonto. Duk da ya daɗe a cikin kokonto, amma yau kam ya rasa hukuncin da zai yanke akan Hajiya. Duk da ƙoƙarinta na ƙasƙantar da murya, amma tabbas kunnensa ya ji masa tana tambayar wane ne Muhsin. To me haka yake nufi? Dole ya koma hospital don ƙara tantance shin Hajiya ta samu memory loss ne ko kuwa? In ba haka ba ne ba, to menene? Da wannan tunani ya koma cikin mutane inda kowa ke hada-hadar tafiya gidansa bayan sun cika yaran gidan da abubuwan buƙata. Muhsin dina, gidanmu za ka kwana dai ko? Dariya ya ce. No mommy, mommy sai kira take, amma ai zan zo insha Allah. Ai ko dai Ruqayya ma, ya faɗa yana kashe mata ido. Zaro ido Ruqayya ta lokaci ɗaya zuciyar Dini ya furta, bai san lokacin da ya furta. Serious? Gyaran murya Dini ya tara sun kai da kai juya fita a wajen. Murmushi Alhaji ya kafa aka ci gaba da sallama. Ruqayya zuciyarta cike da farin ciki, ba ta son sawa kanta hope, amma she could not help it in ba gizo idanunta ke mata ba, kamar ta hango kishinta a ƙwayar idon Dini. A yayin da Muhsin ke nuna mata kulawa ko lokacin da suke magana bayan an gama cin abinci, tana lura da yanda hankalin shi baki ɗaya akan sa yake. Lumshe ido ta ta kankame fillo ɗinta a ƙirji tana murmushi a fili ta ce, Allah ka cika min burina. A daidai wannan lokacin Ruqayya da ke cikin shauƙi, Dini kuma yana ta facing a ɗaki yana tunanin mafita. Ji yake kamar ya kira doctor ya bincika mishi kafin ya samu zuwa hospital ɗin. Dan satin nan kamar yana da flight ba shi da off. Lumshe ido ya atake buɗe dan yanda hoton lokacin da Muhsin yake wa Ruqayya raɗa tana ta zuba mishi murmushi ne ya hasko a ƙwaƙwalwarsa. Tsaki ya ja ya ce, "This guy is going to be a pain in the ass." Da wannan tunani ya shiga bathroom. Wannan kenan. Umma, na gode wallahi, bani ko sa rai da yin ankon bikin nan. Ashe ke abin ma na ranki. Ta faɗa jikinta cikin tsananin murna. Shafa kanta umman da ta ce, to in ban yi wa ɗiyata bawa zan yi mawa? Ai ba zan so a ce ke kaɗai a cikin amare ba ki yi ankon biki ba. Cikin garin Kano fa za a. Murmushi inna ta tana ƙara ɗaga kayan ta ce, gaskiya Fadila kina shagwaɓa ɗiyar nan taki irin wannan cancaɗi haka. Allah ya albarka ya biya buƙatu ya da muku da tunaninku mu ga iyalinki da kishiya ta Ruqayya. Nan da nan fara'an na ya ɗauke jin an ambaci Ruqayya, dan me inna za ta ce Ruqayya? Murmushi ita kuma uwar Ruqayya ta amsa da amin. Fara'a fuskar ta ne ita ma ya ɗauke tunowa da ta da wata kila ma ba ta rayu, dan hakikanin gaskiya mafarkin ta nuna mata tare suka yi haɗarin. Wani abin al'ajabi, mafarkin Ruqayya ne ya dawo yanzu. Ko ya ta yi bacci sai ta mafarkin hatsarin, gabaki ɗaya ya fice hayyacinta. Gashi yanzu Dini bai zama balle ta je ta same shi, amma ta ƙudura dura da yake off za su zauna za su yi magana, amma kafin nan bari ta je ta samu mamunta ta faɗa mata. Da wannan tunanin ta zamo daga kan gadonta tare da janyo ɗan kwalin da ta ɗaura, sannan ta kashe wayoyinta ta nufi ɗakin momi. Hajiya ta yi yawo ƙoƙarinta na ganin ta kalallame Alhaji da soyayya, inda Alhaji ya ɗauki yardarsa da soyayyarsa ya ɗaura wa Hajiya kamar dai lokacin da yake tare da asalin matarsa. Tana kwance kan gadonta da rigar baccinta ta alfarma kamar ba wacce ta ɗan manyanta ba. Rungume fillo ce ta matso kirjinta, sannan ta ɗauki hoton kanta ta tura matso. Tuni gigice fara danno mata heart ta da sa emoji na lashe baki. Kira ce shigo wayarta, za mu zuciyar ta buga ganin matar Mas'ud ita ce ke kiranta. Shikenan asirinta ya tonu, ta faɗa a fili tare da ɗora hannu a kai. Wayar ta tsinke, wani kiran ya kuma shigowa. Wani ya wuce haɗiye makul kafin ta amsa kiran. Cikin kuka matar Mas'ud ta ce, Hajiya, ki taimake ni, na rasa yaya zan yi da babansu. Zaro ido ta ce, me ya faru? Wani abin ya miki ko kuma dukan ki yayi? Jan hanci ta ce, ba ma gara duka ba akan abin da yake kullun dare ba shi da aiki sai da wata mata. Har hotunan banza turo mishi take. Yanzu ina fitowa daga bathroom na hango ta tura mishi hoton tsaraici. Cikin rawar murya da tashi hankali Hajiya ta ce, mene? Kin ga fuskar matar? A'a, ban gani ba, amma ba wannan ne karo na farko ba da suke iskanci ba. Da gobe nake so in zo in kawo ƙararsa wajen Alhaji, to ni kunya nake ji wala, shi yasa na ce bari in yi miki magana ko zaki taimaka min ki faɗa Alhaji ai maganin abin. Haba, a ce mutum da girman sa da yara yana wannan ta'asar, ta faɗa cikin matsanancin kuka. Girgiza kai Hajiya ta kamar tana gaban ta ce, a'a, bai kamata ba kam, amma ba sai maganar ya kai kunnen Alhaji ba, ni da kaina zan yi wata hanci, zan yi magana da shi Mas'ud, zan ji menene matsalarsa, ko yana da wani matsala da ke ne. Cikin sanyin murya ta ce, to na gode Hajiya, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, amin. Daga haka suka sallama. Fisar da iskar bakin ta Fadila ta ce, wai Allah ya tsiratar da mu. Sallama Ruqayyah ta shigo, wanda hakan sai da ya firgita Hajiya, abinka da mara gaskiya. Da mamaki Ruqayyah ta kalle ta ce, mami, lafiya? Murmushi ta mata tare da sauke hannunta ta ɗaura a ƙirji ta miƙa mata ta ce, lafiya lau, come here my baby. Ƙarasa Ruqayyah ta riƙe hannunta sannan ta zauna a gefen gadon. Mami, dama ko yawanci tun bayan accident ɗinmu nake yin mafarke mafarke kan Accident ɗin. To yana yi sai kuma in daina lately, kuma farki sai ya damun sosai. Zaro ido Farida ta tun lokacin da Rukayya ta ambaci accident, ta ce, "Me kike gani a mafarkin?" Shiru na ɗan lokaci dai kamar mai tunani, can kuma ta ce, "Ina ganin yadda accident ɗin ne ya faru clearly." Cikin Fadila ne take juya da sauri ta shige toilet, tana tunanin yau wani bad luck ke binta. Ta bar Rukayya da mamakin me ke faruwa. Bata jima ba aiko ta fito ta zauna. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.